Karo na farko sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun amince za su yi sulhu da ƙungiyar ECOWAS. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce a shirye suke su tattauna da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Sabon Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ne ya bayyana hakan ga manema labarai bayan tawagar malaman Najeriya ta ziyarci jagoran masu juyin mulkin Janar Abdurrahman Tchiani a ranar Asabar a birnin Yamai. Wannan ne karo na farko da sojojin suka nuna alamar yin sulhu tun bayan da suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. A lokacin da 'yan jarida suka tambayi Firaministan ƙasar kan ko sojojin sun shirya yin sulhu da ECOWAS, nan take Firaministan ya ce, "I, tabbas wannan shi ne abin da jagoranmu ya gaya wa malaman addini daga Najeriya, bai ce ba zai yi sulhu ba." Firaministan ya ƙara da cewa yana fata nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa za su soma tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS, inda ya ƙara da cewa mun amince mu tattauna kuma shugaban ƙasarmu Tchiani ya yarda a yi sulhu. Yanzu za su koma gida su shaidawa shugabannin Najeriya abin da muka gaya musu. Muna fata nan da kwanaki masu zuwa su ECOWAS za su zo nan su gana da mu kan yadda za a cire mana takunkumi, in ji shi. Firaminista Lamine ya ƙara da bayyana cewa takunkuman da ECOWAS ta sanya wa ƙasar, wanda ya ce sun jefa su cikin mawuyacin hali, inda ya ƙara bayyana shi a matsayin rashin adalci. Ya ƙara da cewa takunkuman sun saɓa dokokin ƙungiyar ta ECOWAS, sai dai ya ce ba za su amince a gindaya musu wani sharaɗi kafin a cire takunkuman ba. Sojojin sun nemi afuwa kan ƙin sauraron tawagar tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da kuma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar, wadda ta soma zuwa birnin Yamai don yin sulhu da sojojin, inda ya ƙara da cewa ziyarar mu ta yi nasara. Shugaban tawagar malamai Sheikh Abdullahi Bala Lau ya shaidawa manema labarai cewa sun je Nijar ne domin yin sulhu. Ya ce sun gaya wa jagoran masu juyin mulki muhimmancin tattaunawa game da wannan rikici na siyasa. Sheikh Bala Lau ya ce kafin su tafi Nijar sai da suka fara zuwa wajen shugaban Najeriya, wanda kuma shine shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, inda suka gaya masa cewa bai dace a yi amfani da ƙarfin soja kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ba, wanda ya ƙara cewa sun samu nasara a ziyarar da suka kai wa sojojin, amma ya ce ba su gana da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ba, domin hakan baya cikin abubuwan da ziyarar tasu ta ƙunsa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya yayyafa wa wannan rikici ruwan sanyi, ya kuma haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Amin summa amin.